والشكر على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa, huɗubar mu ta yau tana bayani ne akan ‘yan uwantaka na imani. Godiya ta tabbatar ma Allah Ubangijin halittu. Na shaida ba abin bauta da gaskiya sama da ƙasa sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Na shaida na yadda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzonsa ne. Tsira da amincin Allah ya tabbata gare sa da iyalansa da sahabbansa maɗaukaka, da tsira da aminci yayi yawa zuwa gare su. Amma ba'ad, bayan wannan, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Ku sani lalle cikin mutane akwai mai cewa yana da imani ta hanyar haɗi da baki, amma ya yaudari Allah, ya yaudari muminai, sannan kuma a cikin zuciya ta yi akwai kafirci a tattare da shi. Allah ya kare mu. Allah yana cewa lalle akwai daga cikin mutane waɗanda suke cewa sun yi imani da Allah da ranar lahira. Allah ya ce amma su kan ba masu imani ba ne, suna yaudara Allah, suna yaudara waɗannan da suka yi imani. Allah ya ce wallahi ba su yaudara kowa sai kawunan su, su dai ba su sani ba. A cikin zukatansu akwai wata rashin lahiya ta rauni cikin zukatansu, sai Allah ya ƙara musu wani ciwo bayan ciwon da suke da shi. Lalle suna da azaba, azaba mai raɗaɗi akan abin da sun kasance suna ƙaryatawa. Ya ku mutane, ku sani daga cikin mutane abin da an haimanto su waɗannan mutane su ne binciken al'auran musulmi, su ga musulmi ya yi laihi su zai su yaɗa shi. Wannan yana daga cikin siffofinsu. Kuma sannan akwai muhawala ta ɓangaren rarraba maganganunsu. In suka yi magana sai su wawware su, su sa waɗanda suke da ra'ayi sai su ɗebe waɗanda ba su da ra'ayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku taron mutane, duk wanda ya yi imani da harshensa sannan imanin nan kuma bai shiga cikin zuciyarsa ba, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to a gaya masa kada shi ci naman musulmi, kada ya giban musulmi, kada ya yi bi al'auran mutane. Duk wanda ya bi al'aurar jama'a, lalle Allah zai bi al'aurarsa, wanda ko Allah ya bi al'aurarsa zai kunyata shi ko da tsakiyar gidansa ne. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi. Daga cikin mutane akwai masu imani amma kuma suna da raunin imani. Imaninsu yana raunana ta hanyar siffofinsu na minahici wanda aka wajibta musu na halal ɗinsu. Mu sani wa ɗaukaka ƙiman mutum yana daga cikin abin da zai samu ɗaukaka nan duniya, ya samu ɗaukaka a ranar tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi hasada, kada ku yi kore, kada ku yi ƙiyayya, kada ku juya ma ƴan uwanku baya, kada ɗayan ku yayi ciniki akan cinikin ɗan uwa. Abin da suke ce ma juya ma ɗan uwa baya shine kau da kai da gare sa, sannan da gaba da shi, da sanya shi kamar babu komi bayan ka, ka ɗauke shi kamar bai tare da kai. Daga cikin haƙoƙokan musulmi sashen su akan sashe akwai zuwa ziyara tsakankanin su da yaɗa sallama da kuma biyan bukatocinsu, da tausaya ma masu rauni daga cikinsu, da girmamar da manyansu, da jinƙan ƙananansu, da zuwa gaida mara lafiya da kuma rakiyar gawarsu. Wannan yana cikin haƙoƙokan musulmi akan musulmi. Na farko shine ka tausaya ma musulmi, ɗan uwan ka tausaya masa. Yanzu 'yan kasuwa abin da suke faɗi duk lokacin da suka tafi sayan kaya, abin da suka cimma sai a je ya ƙara. Kai ma in ka tausaye kullun za ka ga gaba ɗaya mu ba mu da manufa, kullun komi na mu ƙara faɗaɗa shi akai. Yau in ka tafi sayan abu za ka ga an ce ma ɗan ƙara, saboda gaskiya yana yawa da marici, ka dawo ka cimma abin nan an ƙara masa kuɗi. To wannan kaga yana daga cikin 'yan uwantaka na musulunci, at-tazawur bai fi ma bainahum, ziyara zuwa wajen 'yan uwa, sannan a yaɗa sallama wasu wasu, sannan a biya bukatocin talakawa, sannan a tausaya ma masu rauni daga cikinsu, sannan a girmamar da manya, a tausaya ma ƙananan yara, a je gaida mara lafiya, a raki gawarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙƙin musulmi akan musulmi biyar ne a waggar waya. Na farko akwai gaida mara lafiya, na biyu akwai rakiyar gawa, na uku akwai karɓa ma kiran walima, na biyar akwai rama mai atushewa. Lokacin mai atushewa ya atushewa ce alhamdulillah, to wajibi ne ga wanda ya ji shi ya ce masa mi, ya ce masa yarhamukallah, shi ko ya sake cewa gafarallahu lana wa lakum, ko awai hadikumullahu wa yuslihu balakum. Allah ya gafarta muna mu da ku, ko Allah ya shirye da ku, ya gyara halayenku. Yana daga cikin haƙoƙokan musulmi akan musulmi addu'a tsakankanin su, sashe zanka wa dan uwa ne musulmi addu'a da kuma kyakkyawan zaton alkhairi gare shi. Allah madaukakin sarki shi na faɗi lokacin da ya ambaci masu hijira kuma ya ambaci mutanen Madina, ya ce lalle waɗannan da suka zo bayan su, su sahabbai, abin da ya kamata su ce ga waɗannan da suke sahabbai, ya Allah ka gafarta muna, ka gafarta ma ƴan uwanmu waɗannan da suka rigaye mu da imani. Ya Allah kada ka sanya hasada da jin takaici cikin zukatanmu, cikin zukatan waɗannan da suka yi imani. Lalle ubangijinmu lalle mai tausayi hake mai rahama. Allah madaukakin sarki yana cewa ku roƙi gafara ga muminai, ka roƙi gafarar zunubin da ka aikata, sannan ka wa muminai addu'a maza, ka wa muminai mata addu'a. Wannan yana daga cikin haƙƙin ɗan uwa tsakankanin musulmi da musulmi. Ya ku ƴan uwanmu musulmi, ƴan uwan muminai fa a cikin wannan zamani, a wannan halitta na ƙarshen wannan yanayi da muke ciki, Da sassanin da suke cikin ƙasa da wanda suke zamo nesa ga gidaje, wajibi ne sashe ya zamo yana taimaka ma sashe ta hanyar yi masa addu'a, ta hanyar roƙon gafara ga sashe da sashe, ta hanyar ƙaunar sashe da sashe, ta hanyar tausayi sashe da sashe, da hanyar alkhairi da kuma yin nasiha tsakankaninsu. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah gaskiyar jin tsoron Allah, kada ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗanku, kada ku rarraba. Ku tuna ni'imomin Allah wanda ya yi a kan ku a lokacin da kun kasance maƙiya, Allah ya tattara zukatanku kuma ya so ya sa kuka waye gari da sahe kuka zamo ƴan uwan juna cikin ni'imar Allah. Da kun kasance bakin gaba wuta, za ku shiga wuta saboda gaba, amma Ubangiji ya tsirar da ku daga wannan gabar da kuke yi. Lalle ku ji tsoron Allah ko cewa lalle za ku samu rahama Allah. Da tsakankanin Ausu da Khazraj, wata kabila ce a cikin garin Madina, shekara kusan 200 da watanni ko kuma da 'yan sama suna gaba wasu wasu, waɗanga 'yan gari ba su gaida waɗanga, waɗanga 'yan gari ba su gaida waɗanga. Amma da ƙarshe manzo Allah da ya shiga sai ya haɗa su, ya tattara su, ya maishe su 'yan uwa. Shine Allah ke ba mu labari, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kuna bakin gaba wuta, gaba magangamar gaba guda biyu na wuta. Allah ce fa an qadhakum minha, sai Allah ya tsirar da ku, ya tsamar da ku daga wannan wutar saboda zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya haɗa kan ku ka zama abu guda. Hadisi ya tabbata daga Ismail ibn Ubayd ibn Rifa'a, daga babansa Rifa'a al-Kushari, daga kakansa Amr bin al-As al-Madani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fita a masallacin da ake idi, sai ya ga mutane suna kasuwanci. Sai ce, ya ku taron 'yan kasuwa. Sai suka daga kansu, sai suka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka mika wuyansu da idanuwansu. Sai dai suka saurari manzon Allah, suka ce, ya Rasulullah. Faƙala, sai ce, lalle 'yan kasuwa za a tayar da su ranar alkiyama suna fajirai, suna waɗanda suka wa Allah laihi da tsaurin kai, sai wanda ya ji tsoron Allah cikin kasuwancinsa, sannan ya kyautata, sannan ya yi gaskiya ga kasuwancinsa, shi abbe cikin jin tsoron Allah. Wannan asalin hadisin gunce yake, an dan yanke shi, amma a cikin Sunanin Ibn Majah hadisin yadda yake, wani mutum na ya zo sayan rago, sai dai wani mutum ya ce mai, nawa za ka sai mini wannan rago? Sai ce, na sai san maka shi dirhami 6. Sai ce, a'a, ban saye ne. Sai ce, ka rage mini. Sai ce, lallai kuɗi na garan, ban rage komi. Sai gitta rantsuwa, ya ce bai rage komi illa dirhami 5, ya rage mai dirhami guda. Bayan ya ce ya rage masa dirhami guda, kamar mu ce misali nawa ranar rago, ka ce 30,000, ban rage komi sai 5,000, na mashi 25,000. Ya dan daga kuma ya yi rantsuwa, ya dan daga, sai ɗaya ce mai, to shi kan tunda haka ce gaskiya baka karawa baka ragewa, shikenan bari in tai wani wuri in taya in bi daidai kuɗi na. Yana daga sai ce bismillah, sai ya dawo, sai ya ce mai, kawo dirhami 4, misali kawo 20,000. Yana faɗin wannan magana, ashe manzon Allah na bayan sa yana jin sa. Sai ce, nawa kace? Sai ce, ɗazumi kai rai. Ce, na yi rantsuwa. Sai ce, yanzu kuma kace ka sai san mai mi? Yace, na sai san mai dirhami 4. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba a duniya hu bi akhiratahu, ya sai da lahira ce da duniyarsa. Wannan duniya da za a bashi dirhami 4, aljanna ce za ka sayi, don haka ba shi kuɗin ka wuce waƙa. To sai da manzon Allah ya tara 'yan kasuwa, ya yi musu wannan huɗu ba, ya ku taron 'yan kasuwa, duk suka daga idanuwan suka miƙa wayoyinsu. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, lallai ɗan kasuwa zai tashi ranar alkiyama fajiri mai saƙon Allah, wanda bai wa Allah da'a, sai wanda ya ji tsoron Allah ya kyautata ga kasuwancin, sannan ya huɗu gaskiya a lokacin da yake kulla kasuwancinsa, bai yi rantsuwa ba. Don sana'a babu alaƙar rantsuwa, cewa in zan sai da kaya sai na ce wallahi kaza na samo shi, babu wanda ya saka wannan rantsuwa. Ka faɗi gaskiya abinka, amma ka yi bayani kuma ka sauƙaƙa. Yana ga cikin haƙuƙukan musulmi taimakon 'yan uwan muminai, sashe zan ka zamo mai taimakon sashe, sannan girmama haƙƙinsa na ɓangaren sana'a da ɓangaren kuma nakasa sana'a. Kada ɗayan ku yayi ciniki akan cinikin ɗan uwa. Wani ya to zai sayan abu, an kusan sai san mai, ka to ka gitta, na sayi kaza, in ka min kaza kaza zan biya. To wannan gittawa cikin kasuwanci alhali ya yi kusan sai san masa haramun ne, kuma yana cikin aikin da muke yi, wajibi ne mu ji tsoron Allah. Haka nan bai aure cikin neman aure, wajibi ne mu kula. Idan an ce wane ya biɗe wance, an kai da ciyawa sun zo an yi magana, ko da an ayyana sadaki ba a biya ba, in dai an tsaisan mata miji, haramun na wani ya gitta ya amsha wannan mata ga wani, saboda kila wancan talaka ne, shi ko shi na da hali kuma ya iya tsara ƙarya. Kada ɗayan ku yayi tayi akan tayin ɗan uwa lokacin da zai kasuwanci. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ɗayan ku yayi ciniki akan cinikin ɗan uwa, kada ɗayan ku yayi bida akan bidan. Wannan duk musulunci yana son ya nuna mana ukuwa, Ta musulunci, dangantaka tsakankaninka da kai da ɗan uwanka musulmi. Mumini kan yana farin ciki da ɗan uwansa mumini. Duk lokacin da ɗan uwansa mumini ya samu wani abu, zai ji daɗi. Duk lokacin da ɗan uwansa ya ji raɗaɗi ko ya ji ciwo, zai ji ciwo cikin wannan rayuwarsa. Yana daga cikin haƙuƙukan yan uwantaka na imani da musulunci shine nasiha tsakankanin musulmi. Lokacin da mutum ya wani abu wanda ba daidai ba, ka kira shi gehe kai masa nasiha: wane, lalle abin da ka yi gaskiya inda dai kaza ne an ka cikin hikima ya san ka kyauta masa. Amma ka miƙe tsaye cikin jama'a ka muzanta shi ko ka tozarta shi ko ka yi magana, wannan kaga akwai kuskure. Wata rana taɓa wa'azi masallaci, aka cika sosai, sallar asubahin na an ƙare. Bayan an ƙare wa'azi, na faɗi haƙuƙukan mata, don akwai da yawa mazazzaki wanda suke mugaye a waje, suna da kirki amma a cikin gida mugaye ne. Akwai hadisin Ummu Zar'in li Abi Zar'in wanda Imamu Tirmidhi ya zo da shi: jalasat ihda ashara imra'atan fata'ahadna wa ta'aqadna ala alla yaktubna min akhbari azwajihinna shay'an. Mata 11 suka tsaya tsakankanin su da matan manzon Allah na Aisha, suka yi alƙawali kowace ba za ta ɓoye aibin mijinta ba, kowace za ta faɗi gaskiyan abin da mijinta yake ciki. Qalatul ula, ta farko tace kaza, har an haka wadda tace mijinta kaza ne, mijinta kaza ne. Ana son a nuna mana cewa cikin matan aure akwai waɗanda mazan su mugaye na cikin gidajen aure. To na yi wa'azi game da tauye haƙƙin iyali, na yi wa'azi game da cin zarafin mace, game da haɗarin da yake tattare idan matarka alkiyama bata ba da shaidun ƙwarai gare ka ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin ku wanda ya hiku alkhairi ga iyalinsa, na hiku alkhairi ga iyalina, don haka shine sani hiku ɗaukaka. Kenan wanda yake maɗaukaki, wanda ya kowa zama wanda a iyalinsa yana samun ɗaukaka cikin gidansa, matansa na yabonsa, ƴaƴansa suna jin sauƙinsa, suna jin tausayinsa, makwabta suna mu'amala mu'amala mai kyawu, suna jin daɗin hulɗa da shi. Wannan shine mafi alkhairi a ran tashin alkiyama. Bayan na ƙare wa'azi, sai mutumin ya koma waje bakin ƙofa yana makarkata. To kun san ni shi mu ban buguwa a ƙwarai ko. To shikenan, da ni hito sai tsaye yana makarkata haka, yana lauɗi yana lauɗi haka kamar ya kamin bulo. Na ce, "Malam, ina son ganin ka." Ya ce, "To min faru?" Ya ce, "A bismillah mallam, ai siri na." In biyo ko da ni biyo, mutum ya haishe wanda ya biyo ni, don ba san abin da zai faru, don ka san yanzu ba a yarda, don sai a hankali, garin bai da kyau. Kawai sai ɗaya sun haku suke, "Mallam ne ka sun gani?" Sai suka ce, "Eh, ɗaliban mallam na, ba mu san ka ba, mu san abin da ake ciki ba, mu taɓa ganin ka ba, mu san halin da ake ciki. Ka sallah ka toyi ka an ƙare wa'azi kuma mun hito muna son mu da kai, kuma ka to ka ce kana son ganin sa." Ya ce, "To ku koma gehe ku jira ni magana." Sai mun hukuma gehe suna tsaye. Ce, "Malam, ya an kai kuma kana malamin Allah kaka shiga cikin gidan mutane kana sanin sirrin da suke ciki?" Sun ce, "Kamar yaya?" Ce, "Malam, yanzu abin da ni je da daddare fa, wallahi ƙarfe 2 ban yi kwana ba, ta kwana ba, kare biri jini mun haka, saboda ba ta ganin girma ni ko na hita mutakabbiranci. Mi za ta gwada min wani?" Nace, "Malam, ba matarka ta haka magana, ni kaka magana da ni. Wa'azi na ne Dariqus Salihin ne ɗauko na Malam Abdullahi Gwandu ne karanta hanyoyin salihan bayi, mutanen kirki, ga hanyar da za su bi su shiga aljanna. Ni Allah hina da ni karanta radda Allah ne ban taɓa ganin ka." Ta ce, "Wallahi malam, duk abin da ka faɗi shi ne jiya, kuma mallam har abin da ni so in yi yau." Ni ce, "To kaga shi ya nuna ban san gidanka ba." Ya ce, "Har abin da ina da ni yanzu da na yi su ma hanga in ta in sauke gashiya gare ta, har da shi sai da ka faɗi." Wa'azi shi ɗaya haka. Lokacin da ka ji ana wa'azi sai ka aza kamar da kai ake, ba da kai ake ba alhaji, karatu na gitta ma. Abin da ake so, inda ka gano kayi laifi ka gyara. Wallahi nisa hikima da sauran komi Allah ya mata malam, wallahi matsala matsala komi cewa take a bata. Mallam, ya kamata ita ma ta zanka taimaka min. Ce, "To mi haka son ta kai fa ka ɗauko nauyi ci da shayarsuwa da biyan buƙata da karantarsuwa da wurin kwana da kaza kaza da rashin lafiya, daga yau Allah ya doke ma ubanta ya azama kace ka ɗauka ce eh ya dai ɗauko shi wannan don shi ni tura." To kun ji inda hadari yake, waɗanda aka turawa jama'a su bi aure. Wajibi ne da an aza maka lodin nan, kana zuwa ka ce, "Ango, bismillah, mu koma gehe akwai magana. Wallahi babannin ta kaje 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 abin da suka aza, kuma amana ce na sauke ma." Ka ɗau wannan alƙawali ka ce, don kaji ya ce ai shi ya ɗauko, kun ga shi ba shi an ka ɗauko maki. Yana daga cikin haƙƙin ƴan uwantaka tsakankaninmu shine rashin yin algushu. Algushu shine halin da ƴan kasuwanmu suke cikin yanzu. Yanzu manja an ce ana yin hannu Sokoto, ana yi hannu Najeriya, man gyaɗa ana yi hannu Najeriya, wanda idan aka zo aka soya awara ko aka soya wani abu, za a ji wani chemical na tashi tsakankanin wannan abinci, an kuma an ce aibi ne cikin hanji, aibi ne cikin soya. Wannan kaga zalunci ne. Sannan akwai abubuwa da yawa waɗanda ake yanzu in ka ce ka sai buhun masara, za ka ga an buge toto toto ya kai kwano 10, sannan a ɗauko zanna zanna na teloli, ƙyallaye ƙyallaye a tusa, a ɗebo yashi a zuba. Ka sai masara kwano 40, za ka zo ka auna ha kwano 33, kaga ayin algushu. Akwai waɗanda ke zuba ruwa mai mugun yawa ga tari na gumi ko tari na alkama ko tari na gero.
In ka zo baka jin ruwan saboda ruwan ƙasa suke, sai a auna maka kwano 10 ko kwano 5, bayan ka saye kuma ka je ka ga abin ya da kumburuwa kuma babu abki. Ga wannan zalunci ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zuwa ne kasuwa sai yayi layin yan sakai, da zuwa ne wajen yan sakai sai ya kai inda adda gumi, sai ya ce mai gumi sahibul da'am, sai ce sai zungura hannu ne ciki, yana zungura hannu ne can ciki, sai manzo Allah ya ji sanyi cikin gumin, sai ɗage hannunsa sai ce ma haza sahibu da, menene wannan ya kai mai abinci? Mina na wannan ji sanyi ban ji shi sama ba, sai naji ya ce ya Rasulullah asafar hussaba, ya Rasulullah ruwan sama aka yi, wallahi ruwan sama na an kai, sai sun haƙi tsayawa saman gumin sai suka shiga ciki. Sai manzo Allah sai ya ce afala ja'altu fawqa al-ma, misa baka sanya fawqa sama, baka dobon gumin wanda yake da ruwa ka aza sama kai rahun nasu don mutane su gan cewa ga abin da za su sayi mai sanyi na za su sayi. Man gashana fa laysa minna, duk wanda ya algushu cikin mu baya tare da mu ranar tashin alkiyama. Wannan me kaso ya nuna mana? Hadarin zalunci da kasuwanci. Komi ka saye yanzu gaba ɗaya za ka ga akwai algusu ciki ne. Duk abin da ka saye za ka ga an tauye wani abu daga cikinsa. In gumi ka saye kwano 40 baka cimma kwano 40. In ka saye yadi 10 na tuwahi don a yi ma ɗinki ko yadi 8, in ka zo za ka cimma yadi 7 da rabi. Komi na an yi zalunci. Yan kasuwan mu su ji tsoron Allah. Yanzu ga halin da ake ciki nan na wajen sai da dabba. Yanzu in ka zo sayan rago ko ka zo sayan tunkiya, akwai wani abu da dillallai ke yi na horota. Horuttan nan da ake azawa mai shi mai ragon aka azama horuttan don ya gani, da an kwalfa su haka an ka lankwashe wani abu an san abin da ake nufi. Don haka za a faɗa mai sai kaza, amma wani abubuwan da an ka lankwashe nashi na shi wanda addillali wanda ya lankwashe. Ga Alhaji sanda dariya. To wannan kun ga jama'a akwai hadari sosai, akwai hadari sosai jama'a. Sai haka kowa ya iya wayo, kowa dai ya yi zalunci, kowa ya yi zalunci. To jama'a ya kamata mu ji tsoron Allah. Akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata mu sanar da su, kuma lokaci yayi, insha Allah wani sati.